Alhamdulillah, gaskiya dattawa da tsofaffi wasu mutane da suke da rauni kuma suke fuskantar ƙalubale mai yawa a rayuwarsu a ƙasashe daban-daban har da ƙasarmu Najeriya. Shi yasa muka ga ya kamata a fito da wani tsari, ingantaccen tsari da zai kawo hanyoyi da dabarun tallafawa tsofaffin da suke garuruwanmu da gidajenmu. Shigowar al'umma da kuma gwamnati wajen tsarin ya zama abu muhimmi. Mun kira masana na ɓangarori daban-daban a harkar ɓangaren lafiya. Shi kanshi harkar ɓangaren lafiya, akwai harkar lafiya da ya shafi tsofaffi. Akwai ƙwararru wanda aikinsu kawai inda suka fi ƙwarewa shine duba lafiyan tsofaffi. Haka ma harkokin ilimi, musamman ɓangaren ilimin manya da inganta rayuwar al'umma, akwai wanda suka ƙware wajen ba da tallafi akan fahimtar yadda za a tallafa wa tsofaffi. To wayannan masana da muka kira za mu tattauna mu fito da wani tsari wanda in Allah yadda za mu miƙa wannan tsarin ga gwamnatoci da hukumomin da suke da ruwa da tsaki a harkan inganta rayuwar tsofaffi da kuma majalisa na ƙasa, na jiha da kuma ƙasa gaba ɗaya, yadda za su kalli wannan abin da idon basira kuma su fito da tsare-tsare na tallafawa tsofaffi.
Wani tsari kuke da shi na miƙa abin da kuka tattauna a wannan taro ga 'yan majalisu don aiwatar da shi a matsayin doka, maimakon kawai a ce an ta yi kamar yadda aka saba?
Gaskiya ne, alhamdulillah. Saboda a samu sauyi, ingantaccen sauyi da zai kawo gyara da ake buƙata, muna da shirin tattaunawa da muka yi, za mu fito da takarda wanda za mu kai wa majalisa ta jiha da kuma majalisar ƙasa baki ɗaya. Za mu tuntuɓi wasu 'yan majalisa da muka san suna da kishin dattawa da tsofaffi, mu sanya su a hanya, mu ba su hasken irin tallafin da za su yi mana.